Da ganin kura za ta ci akuya. Wannan karin magana na nuni ne ga irin yadda idan mutum ya ga wani wanda shi ne za a iya cewa maganin wata matsala, ko kuma shi ne ake jin cewa yake da izza da zai iya yin zarra wa wani wanda musamman ya addabi mutane. Wato kamar yadda ake cewa babu gagararre sai bararre. Kenan a nan idan aka samu wani gagararre, to aka rasa yadda za a yi da shi. Zuwa can sai ka ga wani, sai aka ce to ka ga wannan da kake ganin shi, shi ne kaɗai zai iya magance mana matsalar addabar da wancan ya mana. Kai kuma da ganin wancan ɗin da irin yanayin surarsa ko yanayin lafazinsa kaɗai za ka iya amincewa a zuciyarka cewa lallai shi ne kaɗai zai iya warware matsalar da ke damunku dangane da wancan addababben. Kenan wannan karin magana ya fi ba da fifiko ga inda ake ganin kamar akwai wani abu wanda ya jiɓanci zalunci a ciki, ta yadda ake ƙoƙarin nemo wanda zai iya magance wancan zaluncin, wato zai iya hana yi wa mutane zalunci. Ko da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, to da ganin yanayin shirin wata ƙungiyar idan suka haɗu za su kara gasa na buga ƙwallon ƙafa, kana iya jin cewa ai da ganin waɗannan 'yan wasan kawai, irin yanayin takunsu da ko da fara buga bal ɗin, da ganin yadda suka fara rarraba ƙwallo, za ka ji ka gamsu cewa kai, da ganin waɗannan za su iya fata-fata da wancan ƙungiyar. A nan ma za ka yi amfani da wannan cewa da ganin kura za ta ci akuya. In dai mutum azzalumi ne, kana ganin shi za ka ji ka gamsu cewa wannan lallai azzalumi ne. Idan munafuki ne, za ka iya gane shi cewa kai, da ganin wannan munafuki ne. Idan shu'umi ne, duk ire-iren waɗannan abubuwan idan mutum yana da ire-iren waɗannan ɗabi'u da ka gan shi za ka ji tabbas lallai ya cancanci ya dace da irin ɗabi'un da ake alaƙanta shi da su, kuma zai iya aiwatar da su ta duk lokacin da ya ga dama. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.